Da Kafilatul Mahabba tare da jagoranta gaba ɗaya da national coordinator ɗinta da shugabannin kwamitocin kafila ɗin da sauran jama'an kafila a suka zo wannan ziyara wadda an daɗe ana neman ta, ko in ce an daɗe ana alƙawarinta. Allah maɗaukakin sarki ya sanya sai yau ne Allah maɗaukakin sarki ya kaddara za a zo, za a samu a zo wannan ziyara ɗin. To, na so in ce saboda yanayin zafi da yanayin jama'a ba sai an yi dogon majalisi ba, amma dai na san yanayin zai sa dole watakila dai za a yi sallar isha nan. To amma duk da haka dai a yanayin wurin ni kamar yanayin tsarin wurin bai yadda ya kamata sosai sosai ba. To Allah dai amsa mana. Na'am. To, da izinin Maulana zan kaddamar da ɗan uwa Imam Munir Adam Koza ya yi kalmomin buɗewa. To na Maulana. To insha Allah. Maulana ya ce a miƙa ma Sheikh Munir domin ya a ni da bana cikin. To, mu da yake an yi diwani duka mun yi diwani cikin diwani. No. To insha Allah, bismillah kan kallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Hadarar shugabanmu, jagoranmu, Maulana Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari, Allah ya ƙara masa yarda, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya tsawaita mana rayuwansu, Allah ya tsare mana su zahiri da batini, albarkar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Mai girma hakimi.
Kun ziyarci Maulana shekaran jiya.
Na'am.
Inda wani tsaraba ya zama cikin abin da za ku gaya mana.
Na'am.
Inda wani tsaraba daga shehu.
Na'am Maulana.
An ce kun kai ziyara.
Na'am Maulana. Na'am Maulana. Mai girma hakimin wannan gari na Afiyawe da ke daidai cikin Abuja, sauran shugabanni na Kafilatul Mahabba da mahalarta, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan yammaci mai albarka wanda muka ribace shi da haɗuwa da ɗaya daga cikin waɗanda suke ɗauke da sirrin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da damuwa da al'umman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda ganin su kawai ko ba su ce komai ba da haɗa mazauni da su, numfashinmu ya cakuɗa da nasu, ya ishe mu guziri, ya ishe mu alkhairi. A Maulana ya yi izini cewa in yi magana, kuma wannan abu ne sananne cewa magana a gabansu tana yi man wahala ƙwarai. Harshe na yana harɗewa, sannan kuma duk inda aka samu ribar halarta shi, to ina jin damuwa a ce mun hana ko minti ɗaya da za a ce mu yi zai jawo al'umma da yawa asaran wannan minti ɗayan da shi ne ya faɗa za mu amfana ga baki ɗaya. Da haka wannan mintocin suna wuri a ce wani ya yi magana ba su ba, kaman an tafiyar da mintocin ne cikin wani abu daban. To amma ba yadda muka iya, kuma ni akan kaina na san da Muhimmanta ayyukan alkhairi da irin wannan da'awan ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi fiddo Maulana yanzu. Amma ba dan da haka ba, yanayin gajiya da uzurori da kuma yanayin jikin kanshi bai kamata a ce ma ya fito zuwa wannan tafiyan ba. To amma kasancewar daman a su warakansu tana cikin wannan aikin ne, hasali a gajiyansu tana cikin su zauna ne ba a wannan aikin ba, rashin lafiyansu yana cikin su zauna ne ba ga wannan aikin ba. Don haka idan sun fito a irin wannan yanayin, an taho irin wannan aikin, to ba abun mamaki ba ne. Ba zan iya kawo baitocin ba da Shehu radiyallahu anhu yake faɗa cewa wata fita irin wannan zai fita jiki da rauni, ba lafiya, ake cewa ka zauna, ya ƙuluna la takhruj li suqumin ko wa maharamin ko fa udurka min shamsi zahirati awdahu fa qala shifa suqumi alwuqufu bi babihi. Ma nura amin afwak. To wannan shine Maulana. Wannan shine aikin su. Kuma wallahi wancan Ibrahimu, in ka kalli rayuwar wannan, to za ka ga kamar jan baki ne da fasara. Mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala. Shehu radiyallahu anhu yana faɗa a diwani, yana faɗa cewa walun matu kasdi, yanzu Shehu Nura ya ja mana walun matu kasdi fihimu an asuqahum ila hadratil barrir rahimi ilahina fa ta'lamu hal fil khalqi ahana alaihim madad dahr minni wal ba'idu kama dana. Ka kalli madmunin abin da Shehu radiyallahu anhu ya faɗa a wannan baitocin, ka kalli ayyukan da Maulana yake yi yanzu, zaka iya rabewa wannan hammin duka guda ɗaya ne. Haka mun gode wa Allah da samun kawunan mu a cikin wannan tawaga ta Maulana. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mu amfana da wannan zaman albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Mawdu'in kafila, kamar yadda aka sani, ana tattaunawa ne akan maganar muhimmancin haɗin kai tsakanin al'ummar musulmi. Wannan shine saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, al'ummar musulmi, musulmi gaba ɗaya. Idan an ce musulmi, dole ba za mu gane wane ne musulmi ba a irin wannan zamanin, saboda mun zo mun rarraba kawunanmu. Kowanne ya ɗauki wata fahimta ya mai da ita ce musuluncin shi, kuma ya mai da mai wannan fahimtar ne kaɗai musulmi. Da haka idan an ce musulmi, ba wannan zamanin za mu kalla ba, dan in aka ce ga nemo musulmi a cikin rarrabuwan al'umma yanzu, sai ka rasa wanne ne, domin wannan ya ja gefe ya ce shine musulmi, wanda ba shi ba ba musulmi ba ne. To akwai buƙatar dole, dan yanzu idan an ce haɗin kai tsakanin musulmi, sai ka ɗauka musulmi ɗan ƙungiyar ka shi ake nufin ku haɗa kai da shi. A'a, musulmi a ma'anar Alƙur'ani, musulmi a ma'anar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda shi yake da addinin, ya faɗa mana menene saƙon musulunci a wurin shi. Yana cewa umirtu an uqatilan nasa hatta yaqulu la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, fa idza qaluha ko wa qimus salata wa yutuz zaka, fa idza fa'alu zalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqil islam wa hisabuhum ala Allah. Wannan hadisin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana in an aike ka neman musulmi, wa za ka ɗauko ka ce shine musulmi? Manzo Allah sai ya ce wanda ya shaida la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. An ji ɗaya? Na biyu yayi sallah. Na uku yayi zakka. Ya ce wanda ya faɗi wannan ya riga ya zo musulmi, in ji Annabi Muhammadu. Kuma wannan shine daidai da faɗar Alƙur'ani da Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa fa in tabu wa aqamus salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Duk wanda ya bar shirka, ya faɗi la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, yayi sallah, yayi zakka, ya zama ɗan uwanka a addini, in ji mai addini shine Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka ashe ma'auni na farko da ya kamata mu fara sani, idan an ce musulmi, to musulmi a Alƙur'ani, musulmi a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi, shine wanda ya faɗi la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, yayi sallah, yayi zakka. Duk wanda ka samu da wannan, in wani ya ce maka wannan mai ayyukan ba musulmi bane, sai ka ce to wai mai faɗan nan shi yake da addinin ko Allah? Idan ka yarda Allah ke da addinin, to Allah ya mai da kai musulmi, ya ce wannan ka zama ɗan uwan musulmi, fa ikhwanukum fid dini. Ashe idan Allah ya tabbatar da kai a addinin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da kai addinin da waɗannan, To dan wani ya fitar da kai ya ce kai ba musulmi ba ne, mene damuwanka? Mai addinin ya amshe ka, mara addinin dan ya fitar da ka, me damuwanka? Haka dole sai mun fara gane saƙon musulunci tukunna, wane ne musulmi? Idan aka fahimci haka, sai a zo a ce to an samu saɓani, kai ka fahimci kaza, ni na fahimci kaza, sai a dawo a kalli wannan saɓanin namu. Shin kai ka fahimci wani abu wajen saƙon Allah, umarnin Allah da hannun shi, ko wajen umarnin manzon Allah da hannun shi, ko kuma a'a na saba a wata fahimta wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa za mu iya saɓawa ni da kai akan fahimta, tunda ya ba mu sabon misali a zamanin sahabban shi, ya faɗi magana, wannan ya fahimci kaza, wannan ya fahimci kaza, su yi aiki akan fahimtar su daban-daban, su dawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da su akan fahimtar su daban-daban. To da haka ashe saɓani wannan ba zai bayar da cewa mu saɓa ko mu yaƙi juna ko mu ƙi juna ba. Matuƙar fahimtar taka tana da wani abu da ka dogara shi a addini daga zancen Allah da zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan ba dukkan zantukan Alƙur'ani da zantukan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke zama qat'iyyu subut, qat'iyyu dilala ba. Ta iya yiwa annabi ya ce kaza ko Alƙur'ani ya ce kaza, sai ya zama na dilalar ba qat'iyya bace ba, za a iya shiga ijtihadi, kai kaza ka gane, ni kaza na gane. Matukar wannan abin da ka fahimta ba ra'ayi ba ne na son zuciya, sannan yana da kowace fahimta an zo an buta shi, to wannan ko sabuwar annabta aka samu. Ito ai ma'anan shi ya riga ya tsarkake ra'ayin shi, ya tsarkake fahimtar shi, ita ce kaɗai daidai. To mu ko abin da muka ɗauka, wanda yake da wajabcin dole a bi shi annabi ne, wanda ba annabi ba sai ya fahimci wata ma'ana, Allah ya haska masa ya gane. Ta iya yiwa wani a kusa da shi ya fahimci wata ma'ana, shi ma Allah ya haska masa ya gane. Idan ya ce sai an bar ta wani an bi tashi, to wannan ya wuce maganan malam. Sai mun ƙara fahimtar irin wannan ma'anonin, mu tabbatar da cewa addinin musulunci Allah ne kaɗai yake bayyana mana wane ne musulmi, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ke bayyana mana wane ne musulmi. Idan sun tabbatar da shaidar musulunci akan wani, ko duk duniya ta haɗu za ta fidda shi, bai fita ba. Mu riƙe wannan. Na biyu, duk saɓanin da ake gani muna da shi, ina yawan faɗa, da za mu tsaya mu nutsu da kyau, sai mu ga saɓanin wannan ƙirƙirarren saɓani ne, amma a haƙiƙa za ka iske ba mu rabu ba, kawai siyasar addini take jawo rabuwar. Misalan da nake badawa a wannan, yau dukkan yadda ake gani kamar mun saba addini, wancan yana fahimta kaza, wancan yana fahimta kaza, in ma ba a yi da gaske ba har ka ji wani yana fitar da wani daga addini saboda na zo zan shiga addinin musulunci. Abinda wannan malamin zai bashi a matsayin kalman shiga musulunci menene? La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. To da zai je wajen malam B wanda suke rigima kila har suna fidda juna daga musulunci, sai ce shi ma yana so zai musulunci a hannun malam B, shi me zai bashi? To in ka ce kana so ka gano wai saɓanin nan namu da gaske ne ko ƙirƙirarre ne, ka fara daga nan, sai ka ga ashe ba mu saba a la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi ba. Duka kalmar da muka yadda ita ce ake shiga musulunci da ita, ita ce kalmar tauhidi. Mu dukkan al'ummar musulmi duka, to kalma ɗaya muke bayarwa, kuma la ilaha illallah. Masu yi wani masallacin su daban dan tunanin su arabi ake ko, to ka bari su gama masallacin ka bi su, ka iske abin da suka bari a nan da suka je can sun canza shi. Alwallar da za su yi a can iri ɗaya da wadda suka bari a nan, adadin sallolin da za su yi a can irin wanda suka bari a nan, adadin raka'o'in iri ɗaya, wanda ake bayyana karatu a nan su ma a can bayyanawa za su yi, wanda ake ɓoyewa a nan su ma a can ɓoyewa za su yi. Duk adadin raka'o'i ana bambantawa. Idan Allah in na tambaye ka, ka faɗi tsakani da Allah, me asalin saɓanin? Da gaske mun saba? Ba mu saba ba, siyasa addini ce. Idan muka je rukuni na gaba, azumi, ba wanda yake yi a Shawwal ko a Sha'ban, duk muna haɗuwa muna yi ne a Ramadan. Hatta saɓanin da ake samu, wasu su ɗauka yau, wasu su bari sai gobe, shi kanshi wannan saɓanin ƙarfin haɗuwar mu yake nunawa. Ba saɓani ba ne, yana nunawa yadda muka kai ƙimma wajen haɗuwa. Menene dalili? Ma'anan shi dukkanmu mun yi imani ba a yin azumi sai a Ramadan. Da haka abin da yasa na ɗauka yau, ni na yi imani yau ne Ramadan. Kai da kake ɗauka yau, kana ganin yau Sha'aban ne, da haka ba za ka yi ba dan sai a Ramadana ake yi. Ashe wannan saɓanin Kimma yake nuna mana wajen haɗuwa. Ba mu yadda ana yi a wajen Ramadan ba, shi yasa har muka saba, saboda ba mu yadda Ramadan din ya kama ba. Wajen sallah ba mu yadda mu aje azumi ba sai Ramadan ya fita, dan haka ba yadda za mu azumci Shawwal. Dan haka a wurina ni gobe Shawwal ne, ba zan yi azumi ba. Kai ko a wurinka gobe Ramadan ne, ba za ka aje azumi ba. Ashe har sabanin kwana ɗaya da muke samu wajen ɗauka da ajewa yana nuna mana kimma wajen haɗuwa. Idan aka zo wajen zakka, mun saba wajen zakka ne? Akwai wanda yake ba da nau'in nisabi daban. Akwai malamin da zai ma fatawa raƙumin ka sai ya kai shidda zaka fara zakka. Akwai wanda zai baka fatawan cewa idan kuɗi ne sai ya kai dinari 30 zaka fara zakka. Dukkan mu mun haɗa dinari 20 ne ake farawa, dirhami 200 ko wani canjin kuɗi da ya kai irin wannan adadin lissafin. Da haka ba mu saba ba. Ba wanda ya ce zakkar dukiyanka zaka fidda so biyu a shekara. Dukkan mu mun yarda a shekara in ka fidda so ɗaya ka fidda wajibi. Dan Allah, haka ne ko ba haka ba? To idan aikin haji, akwai wanda yake zuwa wani gari ba Maka ba? Akwai wanda yake zuwa ya dawafi shidda ko takwas? Duk muna yin bakwai. Akwai wanda yake yin sa'ayi shidda ko takwas? Duk muna yin bakwai. Ashe dukkan mu gabaki ɗaya idan ka ɗauka zaka gane cewa mun rabu ne da gangar. To dan Allah, yadda addinin musulunci ya haɗa mu kuma har yanzu aiki iri ɗaya muke yi, to mu daina cacan baka muna raba kawunanmu. Mu tabbata cewa hanyar nan da Allah tabaraka wa ta'ala ya mana umarni mu haɗu mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, wala tafarraqu. Kar mu yarda mu rarraba. Sannan Alƙur'ani ya faɗa mana illar rabuwan nan ba zai amfane mu da komai ba, hasali rauni yake jawo mana. Da haka mu guji dukkan abin da zai jawo mana rauni, mu dirfafi dukkan abin da zai kawo mana ƙarfi. Sannan mu tabbata mun yi riko da abin da haka Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana, haka manzon Allah ya faɗa mana. Kulasar abin da nake so in faɗa mana gaba ɗaya daga yau, duk inda ka ga wani muwahhidi yana la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, yana sallah, yana zakka, ko wani ya ce ba ɗan uwanka ba ne a musulunci, ka ce baka yadda ba, dan Allah ya haɗa ku yan uwantaka. Sai dai ko idan kana da wani malami da kake kimantawa, kake ga ya kamata ya faɗa maka wata magana, ko da Allah ya ce kaza, in malami ya ce kar ka yi, zaka bari, to in ya so wannan kam. Amma in ka yarda Allah ya ce ga ɗan uwanka a musulunci, sai wani ya ce a ba ɗan uwanka ba ne, in ka yarda na Allah zaka bi, to ba ka da bare, dukkan al'ummar musulmi yan uwan juna ne. Dan haka haƙƙin yan uwantaka yana nan tsakaninmu. Abu na gaba da zan faɗa, Maulana ya ce idan dan mun samu ziyarar Maulana Sharif a shekaran jiya, ya ce idan akwai wani tsaraba da muka samu daga Maulana, to gaskiya mun samu ziyara ta dalilin mun dai samu ziyara a shekaran jiya, kuma alhamdulillah mun shiga da basaɗi, domin akwai ɗaya daga cikin 'ya'yan Maulana Sharif wanda yana Maiduguri. To mun ɗan saba da shi, musamman a aikin hajji muka yi sabo da shi sosai fiye da yadda da muke. Da ya shigo Abuja sai ke ce mun ya zo yana Abuja. Da mun tun yana Kano ya mun waya ce gashi a Kano, amma dai zai shigo Abuja zo gaida Maulana, ya yi ziyara, ya koma Maiduguri. To da ya shigo sai yake mun waya yake ce mun gashi ya shigo, sai nake cewa zan zo mu gaisa. To da naje muka gaisa, sai muka shiga, ya kai mu wajen Maulana, ya gabatar da mu, muka yi ziyara. Alhamdulillah, Maulana Sharif ya yi mana addu'a. Sai yake faɗa mana wani abu, ya ce mana ku yi riƙo da ɗariƙa Shehu Tijjani, ku yi riƙo da fairar Shehu Ibrahim. Ya ce ina jin labarurruka a ɗan tsakanin nan, 'yan kwanakin nan, na saɓani tsakanin can da can. Sai ce amma duk abin da yake kawo shi ba a karantar da mutane sharɗan ɗariƙa Shehu Tijjani ba ne. Ya ce don haka ku je ku yi ta karantar da mutane sharɗan ɗariƙa Shehu Tijjani, ku karantar da su, in kuka karantar da su za ku yi maganin dukkan wannan saɓanin. Ya ce duk wannan rigingimun da wannan saɓanin, ya ce dukkan su ba sa cikin ɗariƙa. Don haka ya ƙara jaddada mana cewa mu yi riƙo da ɗariƙa Shehu Tijjani, mu yi riƙo da koyarwar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, mu ci gaba da karantar da mutane sharuɗan ɗariƙa Shehu Tijjani, mu kuma yi ƙoƙarin kawo sasanci da haɗuwar kai, kar mu yarda mu taimaka wajen rarrabuwa. Wannan ina ga shine mafi abin da goal ɗin abin da Maulana Sharif ya faɗa mana, ya kuma ce lalle mu yi ƙoƙari mu riƙe wannan. Ina maimaitawa, ya ce ku yi riƙo da ɗariƙar Shehu Tijjani, ku yi riƙo da faidan Shehu Ibrahim, ku yi ta karantar da al'umma sharuɗan ɗariƙar Shehu Tijjani.
Wannan shi zai magance dukkan wannan rikice-rikice da saɓane-saɓane da ke cikin 'yan uwa. Ya kuma nuna mana damuwan shi da abubuwan da suke faruwa na saɓani can da can a cikin 'yan uwa. To wannan lalle shine babban tsaraban mu da Maulana ya ce mu faɗa, wanda muka ji daga Maulana Sharif a shekaran jiya, alhamdulillah, shekaran jiya Laraba. Da haka a saƙon Maulana Sharif shine mu yi riko da ɗariƙan Shehu Tijjani, kuma mu sani ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu anhu, kamar da Maulana Sharif ya faɗa, abubuwa da yawa da muke kallo ba ɗariƙa ba ne, wani abu ne daban. Amma ita ɗariƙan zaka iske duk abin da ma muke ta rigima akan shi, zaka iske ba ɗariƙan ba ne, baya cikin sharuɗa na inganci ko sharuɗa na kamala a cikin ɗariƙar Tijjaniya. Ba sa cikin shuruɗul wujubi ko shuruɗul siha ko shuruɗul kamali, ba sa ciki duka. Wani abu ne da ƙila fahimta ce, amma sai ka iske shi yanzu misali, ko da yake ban son kutsawa cikin matsalan da kila za ta iya janyo min nema ka ce na ce, amma yanzu masalan sai ka ga 'yan Tijjaniya mun zo muna ta rigima akan ina za a yi maulidin ƙasa, amma kila ni da nake zakalkalewa a rigiman nan shekara ta guda ban zo da'irar wazifa ba. Akwai wanda zai yi shekara yana tara asusu, yana zuba kuɗi, yana ajiya, saboda yana jira a ce gari kaza za a yi maulidin shehu na ƙasa, ya tashi ya tafi. Amma a wannan shekarar in ka ce so nawa ya je wazifa, ba zai gaya ma ba. Kuma masallacin zawiyar da ake wazifa gashi a ƙofar gidansu. Ya bar wajibin shi, wanda ba za ka taɓa zama ba tijjane ba sai ka anshi sharɗi, za ka yi lazumi, ka yi wazifa, ka yi zikirin juma'a. A cikin sharɗan zikirin juma'a da wazifa ka kawo su jam'i in kana da yan uwa. Yana da yan uwan baya zuwa. Na san na taɓa zuwa wani maulidin shehu, ina zaton wanda aka yi a Kaduna kamar shine na ƙarshe da na san naje banda na Abuja nan. Da naje, na jejje kafin nan, amma wannan kusan zan ce na ƙarshe. Da naje na ƙara fahimtar wani abu da ya sake tayar mun da hankali, wani sabo. A daidai lokacin da muna filin taro, ga manyan malamai suna mana magana akan saƙon Shehu Ibrahim, ga 'ya'yan Shehu radiyallahu anhu suna shigowa, ba wanda ya damu da su, ba wanda ya samu nutsuwar ya ji me suke cewa. An koma sai a nuna nan, sai a ce ga shehu can, sai a nuna can a ce ga shehu can. Abin ni wannan a gaba na aka yi, kuma an yi ƙoƙarin nuna mun. Da na tsaya ina so a nuna mun, sai wani ya ce ta can wajen ne, ɗayan sai ya nuna wani wuri wanda ba nan ba. Na yi iya ƙoƙari in nuna musu cewa ban gani ba, sai aka riƙa nuna kamar ba ni da baiwa. Sai na ce to na gani. Na haƙura, na ce na gani, amma wallahi ba gaskiya ba ne. To yau misali sai ka zo ka bar wazifa.
A'a, sai ka yi bayani.
Maulana.
Ga halifofin shehu suna mutu.
Na'am.
Ga 'ya'yan shehu suna shigowa.
Na'am Maulana.
Ana can ana kallon hoto, ina za a ga shehu.
Na'am Maulana, na'am Maulana, na'am Maulana. Shine to wannan shine dama abin da zan faɗa. Na farko, ka bar da'iran wazifa, baka je ba, kana tara asusun zuwa maulidi. Da ka je maulidin, ga halifofin shehu, ga 'ya'yan shehu, ga saƙon da suke faɗa maka wanda zai amfane ka duniya da lahira, kana neman gaibu, kana neman abin da babu. To wai wannan tafiyan to Shehu Maulana.
Akwai in ka ga hoto sai mai ba kana da shi a ƙirjin ka ma ba ga wancan ga bambancin wannan da wanda ake ganin a iska.
Na'am. Wallahi babu.
Me bambanci?
Babu Maulana.
Ba ga na a rigan ku ba?
Na'am, na'am. Na'am, na'am Maulana. To da haka Maulana ce ka kaddara ma an gani, sai me? Ka kaddara an gani, in an nuna a ce me bambanci shi da na riganka, me bambanci shi da wanda ka liƙa a jikin mota? Sannan misali, akwai wani abu da nake yawan faɗa idan na zo wannan gabar ta maganan damuwa da an sa hoton shehu, an sa hoton shehu. Ina yawan faɗin wani abu. Akwai ɗaya daga cikin halifofin Shehu Ibrahim wanda duka almajiran shehu tsakanin Najeriya da Nijar sun sallama a cikin soyayyar shi da Shehu Ibrahim ba da'awa bace, gaskiya ce. Shine Maulana Shehu Razzaki Kusa, har Majanunu Barhama ake ce masa. Amma yana da maganganu masu tsada akan damuwar mutane da maganan sa hoto hoto ɗin nan. Na farko, duk da ake gani liƙa hoto son shehu ne, bai taɓa liƙa hoton Shehu Ibrahim a jikin motar shi ba, bai taɓa sa hoton Shehu Ibrahim a cikin gidan shi ba, bai taɓa yi ba. Akwai lokacin da aka faɗa min, sai Dima yake faɗa min wannan, ya ce wata rana shehu ya zo Kano, yana sauka a gidan Alhaji Ɗankuru a Kurna. Ya zo zai tafi, ya sa aka ɗauko motar shi.
Sai di ma yake faɗa mun a lokaci, in ban manta ba, ce sai di Badru shine direban. Ya zo da mota ya tsaya, shehi zai shigo, yana fitowa sai ga an liƙa hoton Shehu Ibrahim a gaban mota da a bayan mota, sura guda biyu. Da ya tsaya sai ce, "Badaru, waye ya liƙa mu wannan abubuwan?" Sai ya faɗi, sai wane ne ya kawo, ya faɗi sunan mutumin, na san shi ba sai na faɗa ba. Ya ce wane ne ya kawo su ya liƙa. Sai shehu ya ƙi shiga motan, ya ce a cire a sa ruwa a wanke. Sai ya koma masauki, ce an gama a faɗa min. Aka cire, aka ce masa an gama, ya dawo. Da ya shigo ya zauna a mota, sai yake ce musu, ce ina mamakin wace irin soyayya mutane suke shehu. Ya ce ta ya za ka zo ka shiga mota ka ja gilas ka rufe saboda iska, ka kunna AC saboda zafi, kai ka samu rayuwa comfortable, amma wai da sunan soyayya ka ɗauki hoton kudubin zamanin ka ka sanya iska ya buga, rana ta buga, ƙura ta zagaya. Ce wani irin soyayya ne? Ya ce mu a zuciya muke liƙa Shehu Ibrahim, ba a mota ko a gida ba, a zuciya muke liƙa hoton Shehu. Sannan ya taɓa faɗa mun, ya ce akwai wani lokaci za a yi maulidi a Kusa, sai wani mutumin Kano, aka rauka layi afuwa, mutanen Kano ne, ya zo da irin singlet ɗin nan da ake yi mai hoton Shehu. Na ga ta nan jikin wani ɗan uwa irin wannan, ya liƙa, ya zo da ita Kusa wajen maulidi zai sayar. Da yamma kafin a fita maulidi sai ya je ya gaida shehi, sai ya ɗauko wasu irinsu sai ya miƙa mashi, ya ce ga hadiya mun zo wa ƴan uwa da tsaraba za a fansara filin maulidi. Shehu ce masa menene wannan? Sai ya ce riga ce mai hoton shehu. Sai ya ce to linke. Ya linke. Sai ce ka gode wa Allah da na san ka zo da wannan kuma ina garin ka nuna mun. Da a ce ba a yi haka ba sai da ka sai da ka tafi na gani ka mun wannan a garina. Ya ce to da na tsine maka. Ya ce mu a nan ba a mana haka. Ya ce mu a zuciya muke liƙa Shehu Ibrahim. Ya za ka ce kana son shi ka ɗauka ka sa a jikin singileti ka shiga ban ɗaki ka kwanta da ita? Ya ce to wani irin tunani ne wannan? Ya ce to ban yadda a sai da ko ɗaya a nan ba, amma tun da kasuwanci halal ne karka ce na haramta maka kasuwa. Guda nawa ka zo da su kuma nawa nawa ka musu farashi? Ya faɗi adadin abin da ya kawo da adadin kuɗin. Shehu ya ɗauka ya bashi, ya ce to sai ka linke, in ka yi gaba ka je inda ake iya saya a sa sai ka saida musu, amma ba a gari na ba. To wai wannan fa shine Majnun Barhama, ka ji yadda yake mu'amalantar sa hoton shehu. To yau sai aka zo aka ce wai akan wannan hoton da ake nunawa a iska wanda ba a gani ba, ka haramta wa kanka tsarabar da 'ya'yan shehu suka ɗauko maka tun daga Senegal, tsarabar da almajiran shehu da suka rayu da shi suka ɗauko maka suka kawo ma. Kuma wai a irin wannan abubuwan ne muke ta rigima, mun bar ɗariƙa, mun bar wazifan mu, mun bar zikirin juma'an mu, mun bar lazumin mu, mun bar ladubban da aka koya mana, muna can muna rigima akan abin da kwata-kwata ba ɗariƙa ba ne. Wannan ne abin da Maulana Shirwi yake mana ishara da cewa mu yi ta gaya ma mutane sharɗan ɗariƙa Shehu Tijjani. Abin da nake so in faɗa mana da ƙarshe, a yafe mini, a ita ɗariƙan nan ba ra'ayi ba ne. Ka ce kai ne ka ga dama cikin wani abun alkhairi ya zama wajibi a kanka. Amma lal asfu shadid, kaga duk yawan mu ɗin nan da muka cika masallaci da yadda muke cewa dukkan mu yan ɗariƙa ne, da za a rufe ƙofofin masallacin nan a ce ba wanda zai fita sai wanda ya dawo da sharɗan ɗariƙar Tijjaniya tukunna, ka faɗi sunayensu kawai, ba wai kana aikata ko baka aikata ba, kawai ka ce sharɗan ɗariƙar Tijjaniya da kaza da kaza da kaza. Ina ga waɗanda za su fita a wurin nan sai su Maulana, amma ni ma dai ina cikin ku, ba inda zani dan ba haddace ba. Amma wai a haka idan an ce ina yan Tijjaniya sai mu ce ga mu, a'a wannan yan Tijjaniya dai. Da haka wajibi ne mu san cewa wannan al'amarin jiddun ne la hazal, ba wasanni ba ne, ba san zuciya ba ne, a'a ana so ne bayan kasancewarka ka cika waɗannan fara'id ɗin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa mana a hadisi kudusi, wa ma taqarraba abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alaihi. Bayan ka zo nan sai a ɗauke ka zuwa ga abin da zai samar maka da wilaya, ya samar maka da soyayyar Allah wanda ita ce ma'anan wilaya ɗin, har ya baka daman sanin Allah, har ya baka daman wusuli, har ya baka daman samun karamomi, har ka kai matsayin in qultu kun yakun bila taswifi. Menene wannan? Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili. To nan ne ake so a kawo ka Tijjaniya dan ka zama kana cikin hatta uhibbahu fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yabsuru bihi wa yadahu allati yabtashu biha wa rijlahu allati yamshi biha. Kai fana'i. Daga nan sai ka fara tasrifi, wala in sa'alani an shay'in law utiyannahu wala in ista'azani an shay'in law izannahu.
Wa ma taraddatu fi shay'in ana fa'iluhu taraddudi fi qabdi ruhi abdul mu'min yakrahu al-mauta wa an akrahu masa'atahu. Wannan shine lokacin da zaka ji idan ka kai wurin kana ce duk abin da ka ce wa Allah yayi kawai yi yake yi. In qultu kun yakun bila tasawufi. Dan me? Saboda ka kai wani wurin da Allah ya rantse ya ce la in sa'alani an shay'in law utiyannahu. Allah ya rantse ce in dai kai ne ka roƙen, ka zo wannan mukamin, in dai kai ne ka roƙe ni to zan baka. Kai har ma tafiya za ta yi tafiya ka wuce wannan wurin ka dawo cewa lau a ƙasama alallahi la abarra. Wannan ba ma maganar roƙo bane, faɗi za ka yi ka ce kawai Allah zai yi kaza da confidence, in ma rantsewa kai Allah sai ya barantar da kai. To wannan shine ɗariƙar Tijjaniya, nan ake so a kai mu. To ba za mu iya zuwa ba sai mun yi iltizamin waɗannan sharuɗan da ake faɗa mana. Muna fata Allah ya dawamar da mu a cikin wannan ɗariƙa, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya albarkace mu da rayuwar su Maulana. Wannan shine abin da Maulana ba dare ba rana yawa ya ciyar da lokacin shi duka, ya hana ma kanshi hutu, ya hana ma kanshi a zama wuri ɗaya, yana can yana can yana can. Dan me? Saboda ya isar mana da wannan saƙon. Idan Allah tabaraka wa ta'ala ya sakhare mana sa'idi irin wannan, to lallai ya kamata mu kuma mu yi ƙoƙari mu yi talaki daga wurin shi mu amsa dan mu zama su'ada. Wa idza sakhara ilahu unasan li sa'idin fa innahum su'ada'u. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za so jin kalmar kuma Maulana ko guda ɗaya.
Sai kai taliki. Allah ya saka da alkhairi. Laisa li mazidun ala. Allah ya karɓa shi.
Bismillah Malam Idris. Bismillah. Bismillah.
In dai sako ake nema ba hoto ba, ba an su karɓi sako gaskiya.
Da yake hakimi bai taɓa jin maganan ku a gaban ku kuna zaune ba, da ba zai so ya ji ɗan kalmomi.
Ai an ji maganarsa, an ji magana. Bismillah, ka zo kai tare.
A jawo kujera.
Ko kalma ɗaya.
Ba zan zauna ba. Ai ba jawabi zan yi ba. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mai girma hakimi, hakimin daidai Jibi. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara lafiya. A shugabannin wannan masallaci mai albarka, tun daga babban limamin masallacin da muƙaddaman masallacin da sauran 'yan uwa da shugabanni da muka taho tare da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wallahi Allah kaɗai ya san abin da na ƙaru da shi a wannan majalisin. Na ƙaru da abu da yawa. Na ƙaru da abu da yawa. Amma daga cikin abin da nake tuni shine wai da masu cewa ba za su ɗauki azumi ranan 29 ran da aka ga wata, da wanda suke cewa sai wata ya cika 30 sai sun gani da idonsu, da masu cewa ba za su ɗauka da ganin rediyo, da masu cewa sai sun gani da idonsu, duka tsananin haɗin kai ne ya haifar da wannan. Yau na fara jin wannan karatu, kuma karatun aka barrara shi. Allah ya ba Malam Munir bas hikima wallahi da hazaka wallahi. Wato yana majalisi, ba ina muƙarana ba ne dan shi ma yayi irin wannan kwaban, da ni barin irin wannan kwaban. Yana majalisi wallahi tallahi Shehu Tijjani Usman nake tunawa, wato irin hikimar Shehu Tijjani Usman. Sai ina a'a, kaga yanda Allah yake sakhara ma mutane halshe, kamar yanda muke jin ƙasar ɗin Shehu Tijjani Usman, ka je yana bayani kamar ana wahayi. Allah Ubangiji ya ƙara albarka, Allah ya ƙara albarka, Allah ya tsawaita mana rayuwansu. Gaskiya mun amfana sosai sosai, Allah ya saka da alkhairi. A kawai ɗan ta'alikin da zan yi Ba mai yawa ba ne. Duka wannan abin da ake samu na damuwa, daga cikin manyan dalilansa waɗanda ba su nuna ba su yi ƙoƙarin riƙo da hannun wasu domin su kai su inda su kansu ba su san wajen ba. Don Allah, ba laifi ba ne idan ka ɗan san wani abu komin ƙanƙantansa a cikin waɗanda ba su sani ba, ba laifi ba ne ka nuna masu wannan abin da ka sani komin ƙanƙantansa. Amma laifi ne idan suka kai karatunka ko suka kai maƙaminka, inda za ka ji Shehu radiyallahu anhu yana faɗi min babi wato alfardil jadali cewa idan kuka wuce makami na, sai ku je ku nemi shehin da yake sama na. In har shehu zai faɗi wannan min babil fardil jadali, to ba ka da wani uzuri da idan ka ga almajirinka ya kai inda baka kai ba. Abin nan ba tatsuniyoyi ba ne, ba khayalat ba ne. Dan Allah, kai da shi ku haɗu ku je inda za a yi riko da hannunku gaba ɗaya, ko ka ƙara da shi gaba wajen wanda zai iya riko da hannunsa. In ka ga ya kai karatunka ko ya wuce, kar ka ce mashi karatu ba kyau. Ai mun san kissan mai alamtara kaifa zuwa nasi ko? Yawa, to kar ka yi mashi na mai alamtara kaifa zuwa nasi ka ce an sauka. Dan Allah, ka miƙa shi zuwa gaba. Kuma daga cikin abin da muke buƙatar mu sani, shi hanyar Allah nan hanya ce ta gaskiya. Ya faɗa mana, ya ce jiddul la hazala fi, hanya ce ta zallan gaskiya. Saboda haka ko da baka kan ba, in kana da cikakken gaskiya, sai gaskiyanka ya kai ka. Wato ina fata an fahimta, in kana da gaskiya, kai mai riko da hannun wani, kana da cikakken gaskiya da nufin Allah, ba ƙoƙarin sai ka danna mutane sai sun zama ƙarƙashin ka, sai an ce kai ne abin da ba kai ba ne, sai gaskiyanka, sai Allah ya riƙa mashi madadi daga gaskiyanka. Ina fata an fahimta, sai Allah ya riƙa mashi madadi daga gaskiyanka, sai ka zama ka ci gaba da shayar da mutum ta inda kai baka sanya kake shayar da shi. Saboda don Allah mu zama masu gaskiya. Don Allah mu zama masu gaskiya. Da'awa da son shugabanci da ganin da gane-gane, ɗariƙa ba gane-gane ba ce. Duk ka ƙarar da rayuwanka na yi mafarki, na yi mafarki, waye kai ka baccin ma? Ba gane-gane ba ne. Su mazaje wato in kana kayi mafarki, kayi mafarki, mamakin gaske ji baccin har na awa nawa kai, har bacci nawa kai. Ina fatan mun fahimta. Kuma sannan kar ka ɗauka wai makami yana cikin wannan ganin. Mafi yawan mazaje a farkon su suke wannan. Mafi yawan mazaje a farkon su suke wannan. Alaman yaranta ne. Ko? Ga yanan shehu yana gaya mana wa kashfiya fil asma'i wa zikri. Lam ahid hayati wa in ba'd rijali tahidu. Ko? Ai haidun rijali ne, wai karamomin ma na gaskiyan da sai Sheikh Munir ya ishara zuwa gare su. Haidun rijal ne, abubuwan ɓoyewa ne, wasu ba a ma san da su ba, ma'abutansu ma ba su san da su ba, wasu ba a san da su ba saboda tsananin wato zuhuli cikin Allah, har sai ba a san da wannan ɗin ba. Wasu kuma ba a sani ba kawai don ba a sani ba, saboda ba shi ne murad ba, ba shi ne maram ba, ba shi ne abin da ake nema ba. Don Allah tafiyan nan gaskiya ne ba wasa ba. Don Allah mu riƙe gaskiya. Don Allah mu riƙe Allah da gaske. Mu so Allah subhanahu wata'ala da gaske. Mu so dukkan wanda yake son Allah subhanahu wata'ala da gaske. Mu riƙe mutanen Allah. Mu riƙe abin da Allah yake so. Mu so duk abin da Allah subhanahu wata'ala yake so. Don Allah, duk abin da aka ce Allah yana so kana son shi. Kuma yadda Sheikh Munir ya faɗa mana, rarrabuwan nan ya ishe mu haka nan. Fitintunun rarrabuwan ƙungiya ƙungiya, sashi sashi, kuma shi illar rarrabuwan nan ba fa shi da ƙarshe. Ba shi da ƙarshe. In dai aka fara rabuwa, Ɗazu nake tattaunawa da wani mutum, ce ni fa ba sunan da nake alfahari da shi. Ya ce wasu suna cewa su ce maka kai ɗan kaza ne, suna magana wai a kaina, ni ɗan kaza ne, wasu ce ni ɗan kaza ne. Ce masu kai ni fa ka gani nan, wallahi tallahi ba abin da nake yake gabana banda sunan musulmi, sunan musulmi ɗin nan, kuma in mutu ina musulmi, wallahi shine hammina. Amma duk wani suna da mutum zai cire mun ya rage nashi, duk wani suna da zai kira ni da shi ya rage nashi. Ina fatan mun fahimta. Ya rage naka, kuma ba kai ne ka kira ba, ni na kira. Allah zai tashe ni ranar tashin kiyama ne ya ce Bello ya ce maka kai kaza ne. So ka shagala da kanka, kuma ku haɗa kan al'umman Annabi Muhammad ɗin nan, don Allah, don Annabi, don Allah, don Annabi. Idan ba za ka iya ba, sannan yawanci za ka ga mutane suna sai su ƙirƙiri abubuwa na auham a cikin ƙwaƙwalwansu. Ya za a ce a haɗa kai da mai kaza? Ya za a ce a haɗa kai da mai kaza? To ai dama wannan cutan ake so a raba ka da shi, kallon shi mai kaza mai kaza ɗin. Duka abubuwa ne da kai ka sana'anta su a cikin ƙwaƙwalwanka, ka sanya su a ƙwaƙwalwanka. Wallahi ba haka ba ne, wallahi ba haka ba ne. Abin da kake tuhuman shi da shi, shi a wajensa ba haka abin yake. Ina fatan mun fahimta. Shi a wajensa ba haka abin yake ba, a wajenka ne. Ko haka abin yake, yana masa wata kallo da wata fahimta ba irin kai kallo da fahimtan da kake wa abin ba. Idan ina karanta littafan masu raddi ga sufaye, ina shan mamaki. Da na shagala ƙwarai da irin waɗannan rubuce-rubuce, ina bani mamaki, sai in ta mamakin wai su dama haka suke fahimtar wannan abin? Wai su dama. Ina tuna wani malami yana kawo wasu baituka. To ni da yake tun ban kai shekara 20 ba, Allah ya bani ikon mallakan mafi wahalar littafan sufaye. Tun ban kai shekara 20 ba, tun ba su samuwa, tun wasu ma za ka ga irin rubutun Farisa Farisa ɗin nan ne, ba larabcin ba zai karanti da kyau ba. Ba dai kana tsaya ita wannan magana. To ala kulli halin, daga cikin littafan da na mallake su tun ban kai shekara 20 ba kuma na karanta su da kyau, Zakhairul A'laq. Zakhairul A'laq sharhin wani littafi ne na Ibnu Arabi Al-Hatimi da ake ce ma Turjumanul Ashwaq. A cikin Turjumanul Ashwaq yana da wani baiti da yake cewa laqad sara qalbi qabilan kulla, laqad sara qalbi qabilan kulla suratin famar li ghazlanin wa dairin li ruhbani wa baitu wa dairun li ruhbani wa baitun li awthanin wa ka'batu ta'ifin wa awraqu tawratin wa mushafu qur'ani adinu bi dinil hubbi anna tawajjahat raka'ibuhu fad-dinu dini wa imani. Ko sai aka zo wani babban malami ba yana son ya raddin wannan baitukan, babban malami abin girmamawa a makarantansa. To amma ya zai yi sai an yadda da sai an juya maganan ta yanda wato zai zama ya ba da irin ma'anan da yake so ya ce Ibnu Arabi wato yana son ya ce duka waɗannan abubuwan ya yarda da su ne a matsayin ibada da addini da sauransu. Sai ya ƙara, suka ƙara wani baiti a farko: laqad kuntu qabla al-yawmi unkiru sahibi idza lam yakun dini ila dinihi dani. Danin ma sai aka sa dani, kaman ba iya larabci, an dai iya amma dai an manta, maimakon daniye ne. Shi kuma Ibnu Arabi ba zai wannan kuskuren a larabci ba. Sai aka ƙara wannan baitin, sai aka canza laqad sara qalbi zuwa fa asbaha qalbi, fa asbaha qalbi qabilan kullu suratin. Saboda haka sai ma'anan ya ba su abin da suke so daban wallahi gaba ɗaya da abin da Ibnu Arabi ya faɗa. To haka dai za ka yi ta gani a wani lokaci da ina yin tun shekara wajen 20 ko 20, yanzu an kai 20? A 19, shekara 19 zuwa 20, na yi wasu karatuttuka da suka yi yawo, akwai yaranta lokacin 20 haka, yanzu shekara 20, Allah mun tuba. To akwai wani wasu baituka da aka kawo, ina da Fususul Hikam, ni ina da matsayina akan Fususul Hikam, musamman wannan dai da yake yawo, ba Ibnu Arabi ya rubuta ba.
Duk da ba wai ina da wani inkari ne ko kaza, a dai Fususul Hikam ba Ibnu Arabi ya rubuta ba. Ina da dalilai na, har rubutu na yi mai yawa, shafi kamar ka ce 50 ko fiye da haka, akan tabbatar da wannan cewa ba Ibnu Arabi ya rubuta ba, ko da yana da wata Fususul Hikam ɗin tasa daban, amma dai wannan wanda take tadawul ba tasa bace. To sai wani shi malamin da ake raddin ya ce a cikin Fassul Hawa, wallahi tallahi a cikin Fususul Hikam babu Fassul Hawa, wallahi babu Fassul Hawa. Duk ma wanda ya taba ganin Fususul Hikam, kun san kwatankwacin haka? Zan maku misali. Mutum ne bai taba zuwa Abuja ba, bai taba zuwa Abuja ba, amma yana so ya nuna ma mutane ya zo Abuja. Sai ya ce ya zo Abuja, ya sauka a kasuwan a Kwari da yake Ademola Adetokunbo, kasuwan Kantin Kwari na Ademola Adetokunbo. Hatsaniyar ta yi yawa ko? Ko ba ce yawa ba? Kasuwar Kantin Kwari ko kasuwar 'yan tumatir. Akwai 'yan tumatir, a in ma kace 'yan tumatir kila wani ya tawili ya nemo. Gaskiya ba 'yan tumatir ba. Kawai ka ce kasuwar 'yan jakuna da ke cikin Transcorp. Jakuna fa, jakuna inda ake sai jakuna kuma a cikin Transcorp kuma na Abuja. Kaga hatsaniyar ce yawa ko? Ba yadda alaka, ko da irin kawai irin daga nesa ka taɓa ɗan hango Fususul Hikam, ka san kalman Fassul Hawa ba ta da alaka da irin anawin ɗin cikin Fususul Hikam, ba su da alaka kwata-kwata. Sai ya ce kuma a ciki ya ce wa mal kalbu wal khinziru illa ilahuna wa mallahu illa rahibun fi kanisati, a Fassul Hawa. Ina san wannan baitin ya kawo, ina zato, na manta, amma ina zaton shi ne. A lokacin sai ne wani tahaddi irin cewa irin babu, in akwai a kawo, kaza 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 dai wasu maganganu. To babu, wallahi babu, babu, bai faɗi ba wallahi. Ibnu Arabi bai faɗi wannan baitin ba wallahi, babu a Fususul Hikam, babu a ko'ina a littafansa. Ina fatan an fahimta. To amma haka ake yi, sai a ta ɗauka ana wasu ta hanyar dassi. Abdulwahab Sha'rani ya taɓa wallafa littafi yana zabbi akan Ibnu Arabi da sauran, sai aka kawo mishi wasu littafai da suka bashi mamaki, a ce wannan duk littafan Ibnu Arabi ne. Yana mamaki haka, ya ce yana cikin mamakin haka sai ya je kasuwa. Yana mamakin, to anya ko wannan ba gaskiya ba ne? Sai ya je kasuwa shi kansa, sai ya ga littafi shi da kansa, littafi mai suna kaza kaza, suna mai kyau, ciki ga ilimi, an tara ilimi, kuma min talifi Shaikhi Zaman al-Allama al-Bahr an-Nihrir kaza kaza Abdul Wahhab Sha'rani. Shi da kanshi ya je sayan littafi, wai ga littafi ana sayarwa a wajen mai littafi, littafin shi da bai ma san littafin ba wallahi. Ya ce a mafi daga cikin mafi mamakin dassi da ya gani, maimakon wai dassi a ɗauki magana a ɗan cusa a littafin mutum, a'a, littafin gaba ɗaya aka yi a zamaninsa a garinsa ana saidawa da sunan nashi ne. To saboda haka abubuwa da yawa wallahi dassi ne, dassi ne da layin a anakun nas. Sannan akwai abin da nake so ku gane yan uwa, idan da kawai dan ka ɗauki littafin sufaye kaga kowane magana a ciki zai zama hujja da zaka tuhume su da shi, to da duk littafan addini sun zama abin tuhuma a wajenka. Saboda in ka koma littafan siyar, irin Magazi wa siyar, menene babu a ciki ba za a gani ba? Amma mai malamai suke cewa? Ka koma wajen malaman fannin sai su gaya maka me za ka ɗauka, me za ka yar, me za ka ƙona, me za ka bizne. Amma duk suna nan a cikin littafin. Akwai abin da ba zan iya faɗi ba don zai zama muku fitina, wallahi ba zai faɗu ba. Wallahi tallahi na san abubuwa da ke cikin littafai na siyar da littafai na hadisi ma wanda ba su inganta ba, da ko da maganganu a kansu wanda wallahi ba za su faɗu ba, ba za su faɗu ba. Ina fatan mun fahimta.
Ba za su faɗu ba. To amma da yanda malamai ke mu'amala da su, wasu ma sun inganta ma, amma ba za su faɗu ba. Kowanne da yanda malamai ke mu'amala da su, kamar dai yanda Sayyidina Abu Huraira ya mu'amala da jirabai. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka yan uwa, idan littafan mabambantan fannoni za a ce maka kar ka je kawai ka kutsa cikinsu. Yanzu a ‘yan uwanmu da suke ɗaukar littafanmu, ‘yan uwanmu ‘yan Shi'a da suke ɗaukar littafanmu na sunna, duk da ni fa ka san sunayen nan ba wani damuwa da su ne ba, ni Musulmu ne sunana. Eh, sunanan nan ba wani ɗaɗa ne da ƙasa suke yi ba wallahi. Musulmi, musulmi shine sunan da na fi so in amsa, kuma shine sunan da nake fata in tashi a ranar tashi in koma zuwa ga Allah ina amsa shi, kuma in tashi ranar tashin kiyama a kira ni a ƙarƙashin sa, musulmi. To ala kulli halin, gwargwadon yadda aka yi rabe rabe, ba malaman Shi'a ba suna ɗauka su ta kafa hujja su ce a littafin ku na kaza, a littafin ku na kaza aka kawo a littafi, littafan zaka samu littafan siyar ne da magazi, wanda malamai suna da ƙa'idojin da suke bi wajen mu'amala da littafan irin waɗannan littafan. Amma ba wai babu ba ne. Ko wannan littafin na kusa kusa da ku, Bidaya, Albidayatu wan Nihaya na Ibnu Kathir, ka ɗauka ka ga me ke ciki mana. Saka tajihu fi matahatin wasi'a. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka kowane abu yana da yanda ake mu'amala da shi. A ƙaddara ma ya inganta, a ƙaddara ma ya inganta, malamai suna da yanda suke mu'amala da shi. Don haka irin waɗannan abubuwan, sannan kuma abubuwa na azwaq, mawajid, shafahat sun zama fitina ga mutane kala biyu: mu'taqidun da muntaqidun. Mu'taqidun masoya wanda suka yadda, sai su zo su ɗauka, sai su gina akan zahirin abin da ke ciki, kawai abin da aka faɗan haka ake nufi, shikenan sai su yi aiki da zahirin lafazin, sai ya ɓatar da su suma. Da muntaqidun sai su zo sai su ɗauka, sai su ɗauki zahirin abin da aka faɗa, sai su zagi, su yaƙi da wanda ya faɗa ɗin, su kafirta shi, su shirkantar da shi saboda zahirin abin da ya faɗa, shi ma sai ya zama musu fitina. Dukansu laifinsu lam ya'tul buyuta min abwabiha. Shi kuma Allah ya ce wa'tul buyuta min abwabiha. Ba su zo wa gidaje ta ƙofofinsu ba. Da sun zo ta ƙofofinsu, da sun same su sahlatan munqadatan muti'atan, da babu wani iskali da zai rage gare su daga cikin waɗannan abubuwan. Da haka dai wannan na shiga cikin wasu abubuwa ne, amma dai muhimmin abu, muhimmin abu, ɗan uwa, don Allah a matsayinmu na al'ummar musulmi, don Allah mu rage husuma a tsakaninmu, mu rage gaba da ƙiyayya a tsakaninmu. Mu sani duk ma'abuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to dukansu ‘yan uwanmu ne, kuma ita ce ainihin ‘yan uwantar da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi cewa ya ƙulla mana. Duk wata ‘yan uwanta koma bayan wannan ne. Mu gina rayuwarmu akan wannan. Sannan ‘yan uwa, na faɗi wata magana, ina ganin a gidan shi Malam Munir, cewan addinin nan fa da kake gani ma'anoniya ne da shi. Ko ɗazu sai da muka yi irin wannan maganar da wani ɗan uwa, ma'anona ne da shi. Daga cikin kurakuranmu muna ɗaukan addinin masallaci mu sa shi a kasuwa. Ko ɗazu muna tahowa a mota ma mun yi wannan magana akan masu gaskiya. To shi a wajen ibada, addini yana da ma'anan shi. Salloli raka'a kaza za a yi a kyautata fuskantar Allah da khushu'i da sauransu. Wajen mu'amalanka da mutane, mu'amalanka da mutane, addini yana cikin abubuwa guda biyu. Za su iya fin biyu, amma za a iya tattara su cikin biyu: adalci da kyautatawa. Adalci da kyautatawa shine addini a nan wajen. Amma ga ka Ustaz ko ga ka shehi da tasba a hannu, ana magana halwa, zikiri, wuridi, halartar maulidai da sauransu da menene, Duk da alhamdulillah gaskiya almajirai da ɗan sauƙi a cikinsu, amma dai yana faruwa, yana faruwa. Musamman su ustazai, galiban fitinan su a cikin amana ne, in harkan ɗan kuɗi ya shigo da sauransu. Su kuma masu da'awan addini na ɗariƙa, fitinan su a cikin mata ne, idan mu'amala ya haɗa da aljinsul akhar. To dukansu suna da irin nasu fitina. Allah Ubangiji ya tsirar da mu daga su duka. To, abin da kake buƙatan ka gane, addini a wannan da'iran ba wai ustazancinka ko iya fitar da harafinka ko yawan salatanka ko duk ba wannan ba ne a nan wajen. Menene addini? Ka kyautata wa wanda kake mu'amala da shi, sawa'un mutum ne, dabba ne, dutse ne, ko menene, ka kyautata masa idan mu'amala ya haɗa ku, kai ne mai addini a nan wajen. Da Allah mun gane ko? Ka kyautata masa shine addini. Amma don addinin ka, na'am, ka yi sallah biyar, wannan kai zai amfana, ka yi azumi, ka yi ƙiyamun laili tsawon dare, amma ka zo mu'amala da wani ka ha'ince shi, me aka yi? Ka zalunci wannan, ka ha'inci wannan, ka yi gulman wancan, ka ci naman wancan, me aka yi? Sura ka uwa, addininmu a cikin mu'amalanmu da junanmu shine, shehunai suna cewa qimatul alimi sidquhu wa amanatuhu. To addinin mu a cikin mu'amalar mu da junan mu shine adalcin mu, adalcin mu cikin mu'amala. Shi kuma adalci, kamar yadda nake faɗi ko da yaushe, adalci ba alfarma bace, ba alfarma bace. Balle ka ce za ka yi wa ɗan zawiyan ku adalci, ba za ka yi wa ɗan masallacin Usman ibn Affan adalci ba. Ka koma alfarma kake yi kenan. Ko za ka yi ma Abdullahi adalci, ba za ka yi wa Ezekiel adalci ba. Ka koma alfarma kake yi, zaɓen wanda za ka yi kenan. Wannan sunan shi al'adul intiqa'i. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dalilin haka ne Allah ya halakar da wanda suka rigaye mu. Dalilin wannan ne Allah ya halakar da wanda suka rigaye mu. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka ba maganan adalci ka zaɓi wanda za ka yi ma, ibada ne. Allah ya yi umarni ka yi, dole kai wa masoyi da maki. Sannan kyautatawa, al-ihsan, al-ihsan, kyautatawa har riganka in za ka sa ka kyautata sata. Inna Allaha yuhibbu idza an'ama ala abdin an yura atharu ni'matihi alayhi. Ko inna Allaha yuhibbu an yura athara ni'matihi ala abdihi idza an'ama alayhi. Ko menene, ko tafiyanka, sai an koya maka ya za ka yi tare da kyautatawa da ƙasar da kake takata. Dabban da za ka yanka, kyautatawa gare ta. Ina yawan gaya mana dabbobi da suka kai mutane wuta, mutane da suka fi kufa, wanda suka yi zamani da manzanni da annabawa, wanda suka zo tare da annabawa da sauransu, dabba ya kai su wuta, kare ya kai wannan aljanna, mage ya kai ta kai wannan wuta, dabba ya kai mutane, sun kai mutane wuta, an kyautata masu an tafi wuta. Dabba. Saboda haka yan uwa, addinin nan ba wasa ba ne, ba wasa ba ne. Mu kyautata. To yanzu da Allah, da Allah, wannan kyautatawa, wannan kyautatawa. Ɗazu nake bayan uwa labari, ina yawan faɗin wannan kissa. Wata rana wani ya zo wajena zai mun aiki na POP, sai ya faɗa mun lissafi, sai na ce ya fa siyo kaya masu kyau, kar ya mun algushu. Sai ya ce min ni Kirista ne ɗan Benin, Benin Republic. Ni Kirista ne, shi ya ce shi Kirista ne ɗan Benin Republic. Amsan da ya bani kenan. Ya ce me kake nufi? Ya ce ni ba ɗan Najeriya ba ne, mu ba mu faɗin magana mai ƙarya ga wanda za mu yi wa aiki. In muka ce kaza kaza ne. Shi Kirista ne ɗan Benin, shi su ba su san wannan ba, ku ne kuke wannan abin 'yan Najeriya. Kuma abin bakin ciki 'yan Najeriya, musamman 'yan uwanmu musulmi, muna ji muna gani yanzu ayyuka da dama, domin su abokan zamanmu an koya musu wani abu, cewa da abu ɗaya ne kawai za su iya rayuwa in suna rayuwa cikinmu, Shine da kyautata aiki da amana. Dan suna da sana'o'i, suna rayuwa cikinmu, to su san cewa za su iya surviving ne da abubuwa biyu: su kyautata, su fi kowa iyawa, sannan zama masu amana bayan packaging da sauransu. Saboda haka yanzu in ka zo kana da aiki, kana da wani ɗan Benue ko wani ɗan Jos, ka gwada ka gani da ya iya aikin. Kana da wani ɗan unguwan wani babban masallaci, ban so in faɗi sunan unguwa a Kano, ka ba su su biyu aikin, in ba a yi hankali ba, wannan Abdullahin ɗan unguwan da ya fito gidan bayan Allah ma, kila ɗan wasu malamai, wallahi sai ya yi disappointing ɗinka. Wallahi sai ya ci amana, sai ya yi ha'inci, sai ya yi aikin ba da kyau ba. Shi kuma wancan Jacob da ya fito daga Pankshin, ko ba ma Jacob ba, kare, zomo kare da ya fito daga Pankshin, ba suna kiran sunansu haka ba, zomo kaza ɗan Pankshin, in ka ba shi aikin zai kyautata, ya yi da kyau, kuma ya kawo maka a kan lokaci. Wato za ka sami jauda, za ka sami abin da kake nema daga aikinsa wanda ba za ka samu daga ɗan uwanka musulmi ba galiban. Ko ba haka ba ne? To wallahi sai mun gyara. Ba za ka zama mabiyi ba, mabiyi ba kawai da suna, kawai da suna. Shikenan kawai mu muna son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, muna bin addinin manzan Allah. A'a, son manzan Allah, baka ga Kirista sun so Annabi Isa sun tafi wuta ba? Waye ce maka so kadai shikenan dan ka ce kana so ka gama magana? Sai ka yi so yanda shari'a ta tsara so. Shi kuma so yanda shari'a ta tsara so da so da bi mutaradifan ne, sunansu ɗaya ne, abu ɗaya ne, ba su da bambanci. Ka ce wai ni musulmi ne amma ba ka bin karantarwar musulunci, wace irin musulunci ce kake yi? Musulmi ne amma ba ka bin karantarwar musulunci, to me kenan abin da kake yi? Kamar yadda Sheikh Munir yake faɗi, sai dai in wani annabin ne shine san ranka ka sana'anta kake bi, shine annabin naka ne, addinin naka. Amma annabin nan Muhammad ne, sai ka bi shi zaka bi addininsa. Don haka yan uwa, don Allah mu zama masu kyautata aiki. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai alfahari da mu ne idan muka zama masu kyautata aiki. Mu gane cewa duk da kuma wannan fa ina faɗi a baya nufin har yanzu alkhairi na nan tare da mu insha Allah. Har yanzu muna nan cike da alkhairi. Har yanzu galiban in ka ji an yi tsuntuwa an dawo da shi, an aje mutum a mai gadi, galiban dai, galiban har su ma sun fi yarda da aboki mai gadi ko har da yawa daga cikin su, kafin dai harkan banditry ya ƙarfi, da dai an fi yarda da aboki, an fi amince masa. To saboda haka kaga mu kiyaye wannan amana, mu kiyaye wannan kyautata aiki din. Don Allah mu gane cewa a matsayinka na ɗan acaɓa, a matsayinka na ɗan acaɓa, idan ka kyautata aikinka, ibada kake yi ga Allah. Ina fatan mun fahimta. Ka kyautata ai, kar ka ɗauka acaɓa daban, masallaci daban, ko harkan sai da naman ka daban, masallaci daban. Ka ɗauka harkan sai da naman addini ne. Don Allah ka tsaya ka kyautata shi a matsayinsa na addini. Harkanka na acaɓa, ka tsaya ka kyautata shi a matsayinsa na addini. Harkanka na trader, ka tsaya ka kyautata shi a matsayinsa na addini. Ka ɗauka duk wannan abin da kake yi addini kake yi. To idan muka yi wannan, Allah subhanahu wata'ala zai so mu, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai alfahari da mu. Amma idan muka tsaya kara zube, koma baya cikin ƙiyam duka da addinin musulunci ya zuba mana, to gaskiya za mu zama gutha'un ka gutha isai. Magana ta ƙarshe, a aikace, idan wannan masallacin da muka shigo yana da kwamiti, idan yana da kwamiti, to ina roƙon don Allah kwamitin masallaci, don Allah su yi haƙuri da shishigi na.
Su shigar da matasa, matasa ‘yan kaman shekara 25 zuwa 30 cikin kwamitin masallaci. Don Allah su yi wannan. Mu ɗinnan da kuke ganinmu yanzu, matasa ‘ya'yanmu abin da suka sani wallahi ba mu sani ba na rayuwa da yadda za a ciyar da aiki gaba, sun fi mu ilimi. Kuma idan har Annabi Muhammad, wa huwa nabiyyu alladhi yuha ilayhi, shine wasitan halitta da Allah, shine wanda yake bayi da shamaki da Allah, amma shine zai rika zama a majalisi da matasa, matasa wanda ba su haɗa shekara 15 ba, irin su Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhuma, har ana faɗin hadisin Bukhari da Muslim na itaciyan dabino, cikin itatuwa akwai wata kamar mumini kaza kaza kaza. Sayyidina Abdullahi ibn Umar da koma gida na cewa baban shi, wallahi ni fa kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi dabino na sani. Kaga ma ashe da shi a wajen da shi ake tattaunawa. Irin su Abdullahi ibn Abbasin suna matasa ba su kai shekara 20 ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya intikali ila rafiqil a'la. Irin su Abdullahi ibn Zubair ba su haɗa shekara 10 ba, yana shekara 10 haka, amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na zaunar da su. To a takaice ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗaukan Usama ibn Zaidin, bai gama cika shekara 18 ba, ya shugabantar da shi a rundunar da Sayyidina Abubakar ɗan shekara 61 yake ciki, Sayyidina Umar ɗan shekara 52 ko da uku yake ciki, 51 ko da biyu yake ciki, a shugabantar da Usama ibn Zaid. To ka san wace irin mujtama ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya samar. Ba ka da uzuri ka ce mu yaran nan za su yi mana rashin kunya in muka matso da su. Dan Allah mu gaggauta, mu zaɓo matasa, mu shigar da su cikin kwamitin masallaci, mu ba su dama. Idan mun ga abin zai mana wahala mu zauna da matasa ba mu saba ba, to mi masu wani kwamitin nasu. Ga kwamitin dattijai na masallaci, ga kwamitin matasa. Dattijai ba su iya komai ba, wallahi ba su iya komai. Su sun riga sun shiga shagalatna amwaluna wa ahluna, su kawai fastaghfir lana ne, ba abin da za su iya. Hidindimunsu na 'ya'ya da dukiya da damuwan family da sauransu ya fi ƙarfinsu. In kana son aiki ya yuyu, ɗaura wa matasa 'yan shekara 20 da. In kana son abu ya yuyu, ka sanya matasa 'yan shekara 10, 20 da a gaba, amma ya zama akwai mai basira da yake nuna masu, don su hamasansu ya fi hankalinsu. To a shigar da su don Allah cikin kwamitin masallaci. In sun zo da wata dabara, kar a ce ba mu gani ba wajen iyayenmu, silin ɗin nan ma ba ku gani ba, haka kuka zo zamani ya kawo kuka sa shi. In sun zo da wani abu da suke ganin ci gaba ne, a ba su dama, a yi amfani da basiransu. Sannan kuma haɗuwansu da ku shi kaɗai ne zai mana ci gaban istimrariyan kowace harkar, domin za su ɗauka daga hikimar ku, su ƙara daga iliminsu na rayuwa. A lokacin da kuka gaji, tafiyar ba za ta gaji ba. Don Allah ku ba su dama. Idan sakataren masallaci ya wuce shekara 50, don Allah a yi mashi ritaya. Don Allah a yi masa ritaya. Idan ba za a yi mashi ritaya ba, a yi mashi mataimaki. A yi masa mataimaki ɗan shekara 20 da wani abu. Idan ladan ya kai 60, don Allah a yi mashi mataimaki ɗan shekara 21 ko da biyu. Don Allah a jawo matasan nan, a shigar da su cikin abubuwa, a yi masu kwamitin ilimi na masallaci, kwamitin da'awa na masallaci, kwamitin auƙaf waƙafi na masallaci, duk a sassa matasa, a ba su dama. Su sun iya leƙe-leƙe, leƙe-leƙen da ni da kai ba za mu yi ba, mun gaji. Mu analog ne, mu analog ne, su ne digital matasa. So don Allah masallaci, wannan zawiya mai albarka, ina roƙon a shigar da matasa cikin harkan gudanar da wannan zawiyar, a ba su dama su je su zo da proposal, kar a takura su. Na nemi Sheikh Munir, ni ma zai zama magana da na ƙarshe, ina ta maku surutu, amma dai wannan da zan faɗa ba surutu bane, duka ma dai muna fatan ya zama abu mai amfani.
Shekara ta 2002, 2002 na shirya wani proposal na aikin addini mai shafi ya fi 100. Yaya za a yi a magance matsalan al'umman musulmi? Ya fi shafi 100, proposal ne, khuttatu amal mustafida. Na aika Masar da roƙon a nuna wa Maulana Sheikh Ibrahim Saleh, Allah ya ƙara masa yarda. Idan ya gani sai ya mana izini, kuma inda gyare-gyare. Ka ga shaja'a lokacin fa, yaro ne ɗan shekara 20 da kaɗan fa, amma dan rigima na rubuta wannan khutban, khutba mustafida, dan fi shekara 20 da wani abu. Da aka kai masa, ya bani lokaci. Da ya zo Najeriya ya neme ni in zo mu zauna, a lokacin da duk wani sa'ana da wahala zai iya zuwa kusa da shehi ko a bashi lokaci ko kaza, ya ce in zo mu zauna in yi bayanin hutartawa a bita ɗakin ɗakin. Wallahi inda wani mutum a wajen ba za su fi biyu ko uku ba, sai ni dan yaro dan shekara 20 da wani abu ya sa ni a gaba ya ce in yi bayanin abin da nake nufi da hubbar. To haka ake tarbiya, a baka dama ka fito da abin da kake gani, sannan a sa ka a hanya a abin da aka gyara maka, a riƙe hannunka a kai ka inda ya dace. To don Allah mu ba matasanmu dama su fito da mawahib ɗinsu, kar mu raina masu, kar mu raina masu, kar mu nuna ba su iya ba, kar mu hausar tawa. Akwai wani abu da Hausawa ba da hantara, irin tsangwama, to ba tsangwama ba dai, wani abu irin kyara ne ake cewa. Kar mu kyari abubuwansu, kar mu istifragin su, mu ba su dama, mu ba yara matasa dama. In babu wannan kwamitocin, ranka ya daɗe, in dai ka yadda ni ma ɗan kwamitin masallaci ne, an saka ni? To, da izinin mai girma hakimi an saka ni a kwamitin masallaci. Ni kuma zan magana da muƙaddamin masallaci ya bani list ɗin kwamitocin matasa guda uku na matasa. Duk wanda ya kai shekara 35 ba shi ciki. Ba shi ciki. Matasa da na ilimi, ilimi abin da ake nufi da shi shine ya za su yi duk wani mai zuwa masallacin nan ko mai alaƙa da masallacin nan sai ya zama yana da wata makaranta da yake karatu na boko. Shi nake nufi da ilimi. Sai ya zama da wata makaranta, in dai yaro ne, in dai yaro ne bai wuce shekarun makaranta ba, secondary da primary, duk ɗan wani ɗan masallacin nan to sai mun tabbatar yana da makarantar da yake zuwa. Kuma in mun san yana da makarantar da yake zuwa, inda hali mu ƙara masa da tutorials. In ya dawo daga makaranta za a haɗa shi da wani, shi zai riƙa masa bita. Ina fatan mun fahimta. Wane zai riƙa bitan English a haraban masallacin nan ta nan, wane zai riƙa bitan lissafi ƙarfe kaza zuwa kaza a haraba ta nan. Kuma a tilasta yaran duk su za su tsara abinsu. In sun zo mu ko mu ce Allah ya albarka, in ba su da kuɗin alli da allo mu ba su. Ina fatan mun fahimta. An gane abin da nake nufi da kwamitin ilimi ko? Sannan a samar da yara, su ba za su iya tara kuɗi ba, kuma ba harkansu ba ne, su bar da dattijai su tara musu kuɗi, su kuma su kashe mana kuɗin. Su samar da kwamitin da'awa, kwamitin da'awa wanda za su riƙa shirya, ya za su riƙa shirya karatuttuka da wa'azuzzuka a masallatai na wannan yankin sati-sati. Ba a je kawai a zikiri ko a je a diwani ko kaza, yana da kyau a diwani a karatu. Ina fata mun fahimta. Su riƙa taso da matasa cikinsu 'yan shekara 20 da 30 da. Yanzu muna zuwan nan, Malam Mustapha yake gaya mun an gayyace ni maulidi wani gari, na ce kai, ni fa na fa yi ritaya a harkan zuwa maulidi, zuwa maulidi, ga matasa nan sun taso. Na fara ritaya kai, ban gama ba, ban yi ritaya ba tukun. Ga matasa nan, mu ba su dama.
Mu ba su dama. Saboda haka akwai yara masu baiwa, in za a yi wannan majalisan kar a gayyaci su Malam Munir. Duk wanda ya kai shekara 35 shi ma, ko da Malam Munir ma ɗan yaro ne fa. In ka bincika zai ga 35 ɗin nan kaɗan ya ƙara a kai. Duk wanda ya kai 35 ban da shi ba za a gayyace shi ba. Duk wanda ya wuce 30 ma kar ku gayyace shi. Ina fatan matasa na ji na. Duk wanda ya kai 30 ban da shi a wannan zuwa wa'azin. A ba yara 'yan 20 da masu karatu dama su fito da baiwarsu. A je wannan masallacin a yi wa'azi wannan satin, a je wannan masallacin da iyayenmu sun danne mu. To ga shi Balarabe je ganin, kana ganin duk abin da aka yi na aka yi aka gama shekara 30 da ɗan kaɗan ya rasu. Ma'ana da a 20 da aka yi duk abin da aka yi. Saboda haka dole dole kuma matasan wannan mantikan kuma sai kun taso. A je a yi majalisi a can inda suka yi kuskure a gyara musu, kar a ce wannan yaran ba su isa ba ku shiru, a ku bar su su faɗi ku gyara, amfanin kuna nan kenan. In sun yi kuskure a gyara, kar a zagi kowa dan Allah, a ilmantar da mutane. An ji kwamitin dawa ko? To, kwamiti na uku da na kuɗi zan ce, amma sai na ga su matasa ba abin da ya haɗa su da harkan kuɗi. Ba nasu ba ne, ba su da shi. Ko da yanzu matasan yan crypto ne. Sun fi ainihin 'yan kasuwan ma kila kuɗi. To, za su iya samar da kwamiti na sana'o'a. Na sana'o'a. To, amma kar su kira shi kwamitin sana'a. Wannan kawai shawara ne, za a iya a canza kwamitin daga baya, misali kawai nake bayarwa. Amma na ilimi da da'awa kar a fasa. To amma za su iya su ƙara da kwamiti kamar na aikin yi. Shikenan irin su skills acquisition ɗin nan. Ya za a yi kowa da yake wannan mantikan a ga yana da wani abu da yake yi. Yana da wani abu da yake yi. Idan kuma an sami wani na da wata sana'a, ya za a ɗan makala masa wani cikin yara masu tasowa ya koya masu. Ba za mu bari. Jiya na ɗazu muke waya da wani ɗan uwa professor a Kano, nake ce masa wajibinmu a yanzu shine kuskuren da muka yi, yaranmu 'yan shekara 15 zuwa 30 yanzu rabinsu suka zama mashaya. To mu ja layi daga nan, ba za mu ƙara wannan kuskuren ba, mun tuba zuwa ga Allah, amma ba zai ƙara faruwa ba. Ƙannunsu ba za mu bari su zama mashaya ba. Ban san ko an fahimce ni ba. Mun yi sakaci, yaranmu 'yan shekara 15 zuwa 30 da wani abu yanzu duk kusan rabinsu ko fiye da rabi duk mashaya ne a arewacin Najeriya. Da muke faɗi sai yake gaya mun, ya ce wallahi an ba shi labari akwai wani attajiri a Kano, in aka kawo kodin zai iya sayan ta biliyan 1, biliyan 1 kodin. Yakan sai ta biliyan 1 ya sayar wa 'ya'yan al'umma su sha hankalinsu ya ɓace ya lalace. Kodin ta biliyan 1, kuma wai sannan zai je masallaci ya yi sallah da shi. To saboda haka yan uwa, kwamiti na uku su yi ƙoƙari su gadin akhlaq, su gadin halaye, su gadin ɗabi'u na yaran unguwa. Kar su bari, ba a ce in sun ga matasa na shaye-shaye su je su hana su ba, ba wanda ya sa su. Kar a je a yayyanka mana 'ya'ya, a sassare mana 'ya'ya, ba wanda ya sa ku, ba hisba za ku yi ba. Amma ƙannunsu masu tasowa kar ku bari su faɗa cikin abin da yayyunsu suka faɗa. Ina fatan mun fahimta matasa, kar ku bari ƙannun waɗannan su faɗa cikin abin da yayyunsu suka faɗa, ku tare su. Kuma ba za ka tare su ba sai ta hanyar shagaltar da su da wasu abubuwa, ka shagaltar da su da ilimi, ka shagaltar da su da wasu activities. Yau ana wajen da'awa, mu abin da ya sa Allah ya taimake mu, tun da muka taso muna shekara 11, 12, ni ka gani zan baka, za ka yi mamaki, amma haka ne, ni ban taba kallon ƙwallo daga farko zuwa ƙarshe ba. Wallahi ban taba kallo ba, wallahi ban taba tuna na kalli fim daga farko zuwa ƙarshe ba. Wallahi ban tuna ba, in ya faru ban tuna ba, na manta. In ka ga na kalla kila a jirgin sama ne ana tafiya, ka yi gyangyaɗi, ka yi bacci, ka yi karatu, dai fim ɗin yana gaban idonka, irin wanda jirgi ke sanyawa. Amma ba haka, ni ban taba kallon fim daga farko zuwa ƙarshe ba, ban taba kallon ƙwallo daga farko zuwa ƙarshe ba. Amma me yasa haka?
Tun da muka taso da wasan maulidi muka taso. Tun muna wasan maulidi har muka zama mu muke shirya maulidi. Tun muna wasan mu tara mu haɗa kara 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 muna ga mai wa'azi, har muka zama rayuwar abin da ka taso a ciki kenan. So an shagaltar da mu da Allah, ba a bari mun sami daman fadawa cikin wani lamarin wani Allah ba. An sa mana son karatu, an sa mana son addini. To dole ne mu wa 'ya'yanmu wannan allurar ta son karatu da son addini. Ina fatan mun fahimta. Mi masu wannan allurar ya zama abin da yake masu daɗi lokacin da gala-gala da fim da wane ne Rarara da menene suke wa wasu daɗi, su lokacin suke bincike akan Sufyanu Thauri da Sufyan ibn Uyayna da Imamu Malik da Imamu Ahmad da Al-Layth ibn Sa'ad da haka. Ya zama su abin da yake gaban su kenan, da waliyai manyan bayan Allah salihai da sauransu haka. Mu shagaltar da su ya zama abin da ke masu daɗi lamarin Allah. Matasa, za ku iya, za ku iya. Wannan ƙalubale ne gare ku. Wa zan bari ya gaya min report in an yi nan da sati ɗaya? Wane ne yake nan unguwan cikin shugabannin kafila? Masha Allah, Allah ya ƙara albarka. To wane ne yake nan cikin shugabannin kafila wanda nake kusa da su? Masha Allah, akramakallah. Malam Husaini, wai babban malami. Wai namiji. To Malam Hussein, kai zaka bani report nan da sati ɗaya. Ka ɗauki wannan alkawarin na kwamitocin matasa waɗanda aka zaɓa da yadda aka tsara. Kuma kun zaɓa, kar ku ba su terms of reference, ku bar su tsaro abin su. Kawai ku ce masu ku ne kwamitin kaza, ku je ku shiryo yadda kuke son ku yi aikin ku da abubuwan da za ku riƙa yi. Kar ku takura, sun fi mu sani ba da kake ganin su matasan nan. Allah ya taimake mu. A wa hadha mizahun wa huwa jiddun. Za a ji karatun kaman wasa, amma ina fatan cikin wasan za a cire abu mai amfani. So da yawa na fi muhimmanta magana da wannan uslubin saboda ina son mu koma zuwa mustawan sauke abin da muke faɗi zuwa aiki gwargwadon iko. Allah ya taimake mu, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A to ya kamata a haɗa ma kwamitin matasa wani abu. Mun ce mu ne da kuɗi, su yara ne. A haɗa masu, a haɗa masu. Za mu yi masu raising nawa? Miliyan 1? Ko ya yi kaɗan? A kai da hula. Ya kamata a haɗa wa kwamitin matasa abin da za su fara aiki da shi. A to ai ko miliyan 1 yawa. Kowane kwamiti cikin ukun dai mu haɗa masu ko 200,000 ne. Ko ba haka ba? Allah za ta mala. A kawo biro da takarda, nawa za ka bada? Cikin 600,000 na kwamiti uku. Nawa za ka bayar? A kawo biro da takarda. Na ga Malam Mustapha na share ido. Amma akwai buƙatar haka kuwa? Suna buƙatar ɗan, amma yana da haɗari. Yana da haɗari. Kun san haɗarin shi? Za su fara aiki da kwaɗayi. Ba kyau. Ku bar su su nemo wa kansu yadda za su tara kuɗinsu. Kar ku sa su su fara aiki suna jin ai muna da kuɗi, ba za su ɗauko daga aljihunsu ba. Sai ya zama ko aiki ko takarda aka ce wani ya siya, sai ya ce a bashi a account ɗin kwamitin su. Ku bar su, amma dai mu tara wa masallaci. Kar mu tara, tunda an yi niyyar tara sai an tara a masallaci, za a tara wa ba su ba. Su kwamitoci in ka tara masu to za ka shagwabar da su. Sai aikin su ya koma dan kuɗi ba dan, amma ka bar su su nemo da ɗan naira 5,000 ɗinsu, 2,000 su, to aikin sai ya fi nagarta. Allah ya taimake mu. A wannan kuma ai ba sai an rubuta ba. Sai dai in masallacin na da wani abu take buƙata sai mu launching yanzu a ƙarshe. Menene? A ɗaya daga ciki ai abubuwa da yawa sai Allah ya.
Sola ne babban matsalar mu a nan masallaci. Duk muna mun to amma ma zai kai wannan lokacin ba Sola ne matsalar mu a nan masallaci.
Sola. To ba shi takarda ya rubuta nawa zai saka a kuɗin sola. Ka rubuta sunanka da abin da za ka sa.
Saboda haka shi za a fara. Kar ka cike mana takardar. A kawai ka rubuta muna bukatan sola ne, kai nawa za ka bayar a kuɗin sola kai liman? Wallahi sai ka faɗa, da kai za a fara. Imam wane? Imam Ibrahim Takwarana. Nawa za ka bayar? Na? Ko nawa ne, karka damu. Oh, kai da ka ɗauka kawai buƙata za ka yi, kai ba za ka samar ba, hannunka cikin samarwa? To ka faɗi, kama sa 5 ya isa. Muƙaddami, nawa za ka bayar? Allah ya saka da alkhairi, kai kan ba zan rage ba. Ya sunan? Muƙaddam Abubakar. Nawa zai iya samar da sola matsakaici wanda za a iya amfani da shi a masallacin nan? Miliyan 2? Miliyan 3? To, miliyan 3. Idan kwamitin masallaci za ta iya samar da rabi, miliyan 1.5, ku tsakaninku, to sai baƙi kuma sai su haɗa maku miliyan 1.5. Ba a buƙata a haka. In ɗan adam ya gina buƙata a haka ba zai nasara ba. Idan za ka yi buƙata, za ka faro daga ƙasa cikin sauƙi, cikin sauƙi. Ko jiya jiya wani a gabana ya haɗa sola a naira 600,000 da wani abu. Jiya jiya. Amma ɗan ƙananan batira ne, irin batiran nan na ruwa guda biyu da ɗan panel ɗinsu, bai ma sa panel ba saboda suna samun wutar NEPA da ɗan inverter da menene. Amma in ka zo kawai saboda ka ga limamin National Mosque ya zo, bari ka ɓaro kuɗi. To in ka biyo ta wannan kofan ba za ka sami abubuwa yadda kake so ba. Ga wanda zai ce kaɗa kai ya ce to, sai ya gudu. Kullum ku yi abin da za ku iya. Ku fara da abin da za ku iya. Kullum komai za ku yi, ku yi gwargwado. Wata rana, wata rana za ku sami kanku a inda kuke son zuwan mai nisa. Ina fata an fahimce ni. To yanzu ina son dan Allah mu dakatar da magana. Ni dai sola a gani na 700,000 zai iya samar da shi. Dan Allah mu sami mutane 14 wanda za su iya bada 50,000 50,000. Su miƙe. Duk wanda yake tsaye ya san baya ciki ya zauna. Kaga Zakiru mai hoton shehu. Har ana zikiri yana tsaye. Har lokacin zikiri yana tsaye, amma yanzu ana magana ya zauna. Masha Allah. Don Allah mu sami mutane 14. In kuma sun yi yawa kawai mu sami mutane bakwai su bada dubu ɗari ɗari. Amma mutane 14 su bada 50,000 50,000. Mu same su. Su miƙe mana. Ko sai na ce wane miƙe, wane miƙe. Amma duk wanda suka miƙe ni zan riƙa faɗin abin da za su bayar. Wanda ba zai iya ba 50,000 bai zauna. Kai ba za ka iya ba 50,000 ba? In kai ba za ka iya ba ka zauna. A baya ma duk wanda ba zai iya ba da 50,000 bai zauna. Ba komai. Wata rana Allah zai ba ku ku bayar. In yanzu ba a da hali, nan gaba Allah zai ba da iko, insha Allah. ‘Yan agaji, kuma ba za ku iya ba ku zauna. Duk wanda ba zai ba da 50,000 ba, har masu ɗaukan hoto in ba za su iya ba su zauna. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ake wallahi za ku bayar? Za ku bayar?
Duk wanda ba zai zauna ba zai bayar ba ya zauna. Ban san ganin shi a tsaye. Za ka bayar? Ka zauna in ba za ka bayar ba. Kai ma ka zauna in ba za ka bayar ba. Yanzu wani aiki daban ake, ku zauna. Za ka ba da 50,000? To masha Allah, Allah Ubangiji ya maku albarka. Aka wakila za ka zauna. Ka tsaya mana, ai ka tsaya ko? Na waje ma wanda yake waje wanda zai iya bayar da 50,000 ya shigo ya tsaya. A ka miƙe sosai in ka miƙe. To alhamdulillah. To alhamdulillah. To yanzu a ba sai kun ɗauki kowa ba. Na ɗauka kuna ok kuna juya kamera ne. Yanzu malam kai za ka rubuta wa kanka 100,000. Na amin. Malam Idris miƙe. Ka miƙe. Ka miƙe. Sai ka bayar fa. A ba kuma. Akramakallah. Ka rubuta abin da za ka bayar. 50,000. Su malaman nan sun fi son kawai sai dai su wa'azi. Malam Munir, 50,000. Kaga Malam Idris na hango shi a zaune, National Coordinator gaba ɗaya, Director General na Tazkiya Schools. Malam Idris, 50,000. Ka rubuta. Gobe duka za a kawo kuɗin. In yayi kaɗan ka ƙara. A ya isa. Akan magana kai 100,000 za ka sa. A kar ku matsa wa kowa ya miƙe. Ya gaji ne. Allah ya saka da alkhairi. Akan wakalla ka sa 50,000. Allahu akbar. Masha Allah. Allah wallahi kamar ka saka sa ni kuka akan wakalla. To amma ka sa sunanka sai ka sa batir din against sunan. Shikenan. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya yawaita mana irin ku. Allahu akbar. Masha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Ya ce gobe a zuwa karɓi batir guda ɗaya. Da Allah ku masa addu'a, Allah ya ƙara albarka cikin dukiyarsa. Ranka ya daɗe. Nawa za a sa? 50,000? Ta rubuta. Ka miƙe? Zama za ka yi? To, sai di nawa? 50? Allah ya saka da alkhairi. Ba kai ma za ka rubuta? Bashi. Ya baka miƙe ba to ai ma ka miƙe mu ganka. Ka miƙe mana ba sai maka miƙe in kana tsaye ba za ka rubuta ba. Sheikh Abdulaziz. A na sani. A kan ku zauna tun da ku rubuta. A zauna. Allah ya saka da alkhairi. To a masallacin nan yanzu inda muke ga sai dai. A masallacin nan inda muke wane ne mai aikin sola?
Ka fito waje. Sana'an ka ne haɗa sola? Alhamdulillah. Ka gaya mashi irin batir ɗin da zaka bayar. Ok, to yanzu za mu ƙara batir ɗaya akan wannan, akan wanda ya faɗa. Ai zai ba mu haske dai da ɗan me zai iya ba mu a cikin masallacin nan. To ma mu ƙara ɗaya ma.
Wallahi akwai wanda suke ta magana cewa za su bayar da 50.
Allahu akbar. To shikenan, a bar su a dakata tukuna mu gama wannan. To ya ce online da yake ana sa karatun online, mutane suna ta magana za su ba da 50 50 50 50. To amma na ce a dakatar da su mu gama da wannan, da yanzu kuɗin ya riga ya haɗu. Kar ya zama sai dai inda wata bukatan kuma, to in sun bayar, Malam Idris shine wakili, sai a canza silin. To ina jin ka. Na? To alhamdulillah. To batir biyu, anguwan nan kuna samun wutan da ba sai an sa panels ba? Ba wuta sai an sa panels. Kana ganin nawa zai isa a sayo panels da wannan batir biyu din? Muna da already batir ɗaya. Ka yi budget, ka yi budget. Waɗannan duka za su baka account number, za ka bada account number ɗinka. Duka za a tura maka kuɗin, duk abin da bai isa ba akwai waɗanda za su cika. Ka fahimta? Sai ka samar da solar. Yau wace rana? Yau Asab, Juma'a? Daga nan zuwa Litini a sami sola a masallacin nan. Duk mutanen nan da suka faɗa, a ka tuntuɓi Malam Mustapha. Za ka sami number Malam Mustapha, zai ba su account number ɗinka. Kuma sannan in wani bai tura maka ba, in an tura maka ka sanar da shi, in wani bai tura ba ka tuntuɓe shi. Amma dai nan da Litini in Allah ya yarda za a haɗa sola, ka tura lissafin, ka tura mashi ta WhatsApp. Allah Ubangiji ya yi albarka. Allah ya sanya alkhairi. Akalla kaga wannan zafin da muka zo muka zauna a ciki, next time in mun zo ba zai zama da wannan zafin ba. Duk mun gama ba mu ce hakimi nawa zai bayar ba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.